Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Yau za mu yi karatu akan Saturn, duniyar da ake kira da Zohal da kuma Larabci kenan. Me take ƙunshe da shi da me take tattare da shi, wani zane ne a gurin yake nuna alamar nasara ko cin galaba ko samun wani abu dai na rayuwa da ya sha bamban da yadda kake, kuma wani zane ne idan ya bayyana a gurin kan maganar matsala ko damuwa ko ƙalubale haka na rayuwa. Ku yi haƙuri, ina ɗan fama da mura, yanayin garin ne dai sai a hankali. So, menene idan suka bayyana a gurin, wani alama ne in ya fito a gurin, wani zane ne in ya tsaya a gurin ko bai ƙarasa gurin ba yake wani magana a kai? Yaya take kasancewa idan zanen ya fito maka sai zamto baka da wannan abin da aka yi magana a kai? Wani kuma shawara za a baka a kai idan ka kasance kana da wannan? So, duk waɗannan su ne abubuwan da za mu yi magana a kai a wannan bidiyon. In ana maganar Saturn, nan ne Saturn. So zan so idan a TikTok ka ga bidiyon nan, ka yi liking, ka yi sharing, kana ka je YouTube ka subscribe, a nan za ka samu full videos. Idan kuma a YouTube ka gani, ka yi liking, ka yi sharing. Kuma ka yi subscribing idan kai sabo ne, sakamakon za ka dinga samun videos ɗin namu akai akai. A wannan bidiyon, kamar yadda na yi bayani cewa za mu yi magana a kan Saturn, wannan shine Saturn finger. A nan ƙasa nan shine Saturn Mount, ma'ana duniyar Saturn. Ɗaya bayan ɗaya za mu yi bayani a kan Saturn ɗin. Idan ya kasance babu layi kwata-kwata, babu zane, sai zamto cewa kuma kana da fate line da ya zo, sai misali a ƙaddara ya tsaya nan. To yana maganan cewa kai a bisa ɗabi'unka ma za ka kasance mutum mai zuciyar nema a farko kenan. Idan ya tsaya fa kenan a jikin heart line, za ka kasance mai zuciyar nema, kuma tana nuna cewa ka kasance mutum mai samuwar nasara a rayuwa tun kafin tsawon lokututtuka a rayuwa, ma'ana tun kafin a ce shekaru sun ja. To a ƙaddara kuma kake kana da sun line. Sun line kuma in ya bayyana shi ma still a gurin. Shi ma still yana bayanin wani abu na daban. Kuma ba wai duka biyun suka nuna cewa wai idan sun fito a hannu suka nuna wai gagarumin ɗaukaka ko nasara ba, kuma ba kuma suna nuna cewa matsala ko damuwa ba. Bisa taimakawan zanen da yake Saturn ko zanen da ya fita a Saturn yakan kawo wasu sauye-sauye ko wasu canje-canje a tafiyar da rayuwar ko in ce a rayuwanka. Me muke yi, me za mu yi, wanda kuma daga shi ɗin aka ɗauki matakai na ganin cewa ko bisa amfani da shawarwari na ganin cewa rayuwa ta inganta. Saboda ba wanda zai so a ce rayuwar shi ta kasance a guri ɗaya. Saboda akwai mutane da yawa da akwai nasara a tattare da su, akwai arziki a tattare da su, to amma zama gu ɗaya ko bin hanyar da ba nan ba ne mafita a gare su, sai ku ga hakan ya zamto musu ƙalubale ko matsala. So in ka kasance mutumin da is very motivated, irin mutum mai ƙwarin gwiwa, mutum mai kuzari, mutum mai zafin nama akan al'amura na rayuwa, musamman a fagen neman shi, ya kasance mutum mai dagiya, to gaskiya in kana da zane a Saturn zai tallafa maka, ya taimaka maka wajen cimma galabar rayuwa. Amma in ka kasance mutum mai sanyin jiki, mutum mai kasal-kasal, mutum saɓalo-saɓalo, Hausa mu ta garinmu dai muna cewa saɓalo-saɓalo. Mutumin da gashi nan ba wani ƙwarin gwiwa, ba wasu abubuwa tattare da shi, sai a hankali. Akwai sun line da yake fitowa a nan. So in ka kasance kana da sun line a nan, to wannan tana representing za ka kasance mutum mai multiple earnings, mutum mai business daban-daban ko mutumin da ba zai dogara da hanyar samun guda ɗaya ba. In ka kasance mai vertical line, shine ma'ana akwai wasu ƴan ƙananun zanuka a gurin kenan. Kun gane, ba ƙananun zanukan da suka yi yawa ba, wanda ba su wuce biyu zuwa uku ba. Su ma duk dai suna magana akan mutumin da zai zamto cewa yana da jajircewa wajen nema. Kuma irin mutanen da ba sa tsayawa akan sana'a guda ɗaya. Musamman kana da wannan guda ɗayan kenan. Duk da shi ma sun line ɗin misali a hakan akan kalle shi akan mutumin da yakan je ya yi sana'o'in da suke da alaƙa da abin da ya danganci Zohal. Saboda ai kowace duniya ta hannu, ko in ce kowane mount da ke hannunka, akwai wani specific sana'a da yakan iya ba da bayani a kai. To kamar Zohal ko in ce Saturn tana magana akan irin kasuwancin da ke da alaƙa da wani abu da ke da alaƙa da ilimi. To duk zai tasiri a tare da kai. So in kana da vertical lines, kamar a ce zanuka guda biyu ko uku, wannan duk bai nuna cewa, saboda a wasu videos za ku ga ana cewa mutum zai kasance zai samu matsala, to ba matsala ake representing ba. A taƙaice ya kasance mutum mai lack of confidence, mutumin da is very lazy. Kun gane, mutumin da shi gashi nan dai sai a hankali, mutumin da duk gabaki ɗaya al'amuran shi sai a hankali.
Za ka kasance dai kawai mutum mai lack of confidence, lack of confidence, lack of motivate. Kamar za ka zamto irin wanda bai da ƙwarin gwiwa a taƙaice dai akan yin abu. Za ka kasance sai a hankali ƙwarin gwiwoyinka. So wannan shi abin da take labari kenan. To sai ka ƙoƙarin taking actions wajen ganin cewa hakan bata yi, bai yi tasiri a tattare da kai ba. Saboda tasirantuwan wa'innan zanukan da suke gurin su kan ba da labarin cewa samun abu ga arziki, ga alamukan arziki misali da suka bayyana misali a hannunka, ko kuma kai kana ganin ƙofofin arzikin amma ka zama very lazy, sai ka je kana neman malamai kana cewa ko an sa ma hannu ne, ko kuma ka je kana cewa a'a ko kai kana da rariyar hannu ne, ko kuma ka je kana a'a ai kai gabaki ɗaya duk abin da ka taɓa sai a hankali. Oh, wasu kawai they are very lazy. Sai alama na gaba. Alaman fish. So wannan alaman fish ne, akan fitar da shi haka, yauwa. Wannan alaman kifi kenan. So mutum mai irin alaman kifi za ku same shi mutum ne mai leadership skills. Kun gane? Alaman samun nasara ne shi ma da yake bayyana, kuma musamman ma irin samuwar nasara da ke da alaƙa da irin aikin da ke da alaƙa da ilimi, harkan ofis misali, harkan da ke da alaƙa da anything administration. Duk da dai mun san Jupiter ta fi magana kan administration, to amma ita ma wannan alamar kifi a nan yakan ba da wannan labari. Idan kuma kana da horizontal line, in aka ce horizontal line su ne zanuka da suke a kwance a haka. Alama na gaba kenan. So su ma na sukan yi indicating 'yan wasu matsala da kakan iya fuskanta da gaskiya na rayuwa. Za ka kasance mutumin da very irin abu kaɗan stress, abu kaɗan birkicewa haka, abu kaɗan sai a hankali. So a ƙarshen bidiyon nan zan gaya muku me mafita ko me ya kamata a ce ka yi. Saboda kyan fahimtar bidiyon ka kalle shi daga farko har ƙarshe a nutse a tsanake. So dai wannan su ma vertical lines ɗin nan suna representing wannan matsala ko damuwa. Duk da dai wasu sukan indicate 'yan wasu lokutuka na shekaru ko 'yan wasu time da dai ba za su wuce lokututtuka kaza haka a rayuwa ba. So in ka ga dai da akwai irin haka a hannunka, to ka yi ƙoƙarin ƙirƙirar wa kanka wasu abubuwan da zai zamto cewa ba su sa ka kasance kasalalle ba, ba su sa ka kasance kuma problem ko matsala ba. Duk da dai za ku ga cewa ai a society za ku samu wasu suna da makanta, wasu suna da kurmanta, wasu kuma ma ba su ma da hannun. Kuma ga shi sun kai inda ya kamata. So ka sani shi mutumin da ya kasance bai da hannu kuma shi ma ya buga yana samun nasararka. Dama ai shi hannun kamar ai littafi ne na rayuwanka ai. Wa'innan zanukan su ai kamar littafi ne, ba kuma wai don baka da hannu yakan nuna cewa baka da shi ba ne ko kuma ai kaza ne. Saboda wasu ma sukan yi comment a to mara hannu fa. To mara hannu sai ku je ku nemi karatu a kan shi nashi na daban. Amma ai ba wai iya hannu ke ba da labari akan alamar rayuwar mutum ba. So in kana da irin wannan, shi yana representing gaskiya su ma alama ne da ke magana sai a hankali. So don ko ni mai magana ma ina da irin shi. Kuma ni ɗin ba sai a hankali ba ne. Saboda sai ka zama motivated person, sai ka zamanto mutum mai neman shawara akan duk abin da za ka yi. Sai ka zamto mutum mai kuma ƙwarin gwiwa a duk abin da ka tafi. So sai alama ta gaba. Wannan dama a nan gurin mun sha bayani ba ta da daɗi. Sai kuma tawadan Allah. In dai tawadan Allah ta fito ko da yawa ko guda ɗaya a gurin, to gaskiya tawadan Allah ma a gurin gaskiya tana representing matsala ne. Gaskiya. Duk inda ta fito dai indai haka dai tawadan Allah ta kasance a wannan gurin. Saboda gaskiya da X da tawadan Allah a wayannan gurare alamuka ne da gaskiya sai a hankali. Musamman tawadan Allah. Saboda ita gaskiya tawadan Allah a hannu ba alama ba ce da takan ba da labari mai kyau a wasu guraren duniyoyin. Musamman nan gurin gaskiya da ta fito. Saboda ko a littafin da yake magana akan mold in palm. A idan aka zo wannan na Saturn ɗin nan, so gaskiya a Saturn ɗin nan sukan kasance za su gaya ma mutum da zai ɗan fuskanci matsalaka ne fagen soyayya, fagen aure, kuma akwai bad marriage life, bad marriage life kai. Daga macen ne ko daga mijin ne, gaskiya ɗaya daga cikinsu ma kan iya kasantuwa yakan iya samun ƙuna, ko mutumin dai da yakan kasance sai a hankali dai ƙarshen rayuwa takan zo ba daɗi. A taƙaice dai mutum mai tawadan Allah irin wannan gurin ma zamantakewa auren shi sai a hankali. Amma ka ga hakan bai tabbatuwa ko bai kasantuwa a hannunka ba ya nuna cewa shi ke nan ka tsallake ba ne.
Ƙila ka zo ka ma yi wannan rayuwar ma ba tare da sanin hakan ba a tattare da kai. To amma ka ga hakan a hannunka, to sai ya zamto sai a hankali. Idan kuma heartline ɗinka, wannan shine muka sani heartline, to sai ya zamto shi ya zo ya tsaya daga daidai nan. Kun gane? Ya tsaya a daidai duniyar Saturn. Misali, ya tsaya a nan, wannan zanen zuciya kenan. Ya tsaya haka ko haka. Kun gane? To yana nuna cewa gaskiya kasance mutumin da kana da son kanka akan al'amari, mutumin da a komai naka kai ka fi ji da kanka ne kawai. Wannan tana nuna cewa matsala ne shi ma in fact. Ba wai dai matsala can ba dai, a dai shawarce dai kai mai irin wannan dai, in ka kasance kana da shi a hannunka, ba abin da ya fi cancanta da kai irin ka zamto cewa kana jan naka a jiki, kana jan 'yan uwanka a jiki, kana da ƙoƙarin taimakawa jama'a, to wannan zai taimake ka. To duk wani alama da ya fito a hannunka wanda yake nuna alama na rashin kyau, to no matter how addinin da kake ciki, no matter how irin fahimtar da kake da shi, to mafi akasari shawarar da muka fi bayarwa shine mutum ya kasance yana taimakawa, yana tallafawa jama'ansa. Idan nan kana da wannan zanen heartline ɗin, in ka kasance kana da kuma zane a nan, ma'ana ya zamto ba wai zane ba, ya zamto duniyar da take wannan gurin a Jupiter, wannan Venus ɗinka, sorry, sai ya kasance is very weak. Ya ake gane is very weak? In ta kasance very light ko kuma ya kasance zanuka da yawa a gurin. To kuma sai ga heartline ɗinka ya tsaya inda wannan ya tsaya. To tana representing za a iya samun ɗan cakwakiya daga partner ɗinka. Partner ma'ana mace ko namiji. So in kuma kana da shi a nan, sai ta zamto nan duniyar nan ta zamto sai a hankali, ita kuma tana nuna cewa ka dinga samun matsala daga uwa. In Sun ne kuma tana da magana daga mahaifi. In kuma Mercury ne kuma tana magana daga 'yan uwa. Idan kuma nan ne ta zamto very weak, tana magana ta kasance lack of confidence, lack of motivate, kamar dai aka yi bayani a kai. A taƙaice dai duk ɗaya daga cikin wayannan duniyar da ta fito sai a hankali. Ma'ana in aka ce sai a hankali, duk da dai duk a ga ɗalibai mun yi bayani akan yadda take kasancewa da yadda yake faruwa. Mun kuma yi bayani akan yadda in ya fito a hannunka ko kuma in kaza yayi kaza, to kaza yake nufi. To yanzu ga misali duk duniyoyin nan sai suka zamto sai a hankali. Ma'ana aka ce sai a hankali, ya zamto cewa irin Hausanku kamar a ce da Turanci very weak ko irin sai a hankali. Sai a hankali ɗin dai. To gaskiya a taƙaice dai yana magana akan sai a hankali ɗin kawai. To ba abin da ya fi dacewa da kai irin yawan kyautatawa 'yan uwa, yawan kyautatawa iyaye, yawan kyautatawa dangi haka, yawan kyautatawa matar da kake tattare da ita ko yawan kyautatawa mijin da kike tare da shi, yawan taimakawa marayu marasa galihu. To waɗannan duk su ne mafita a tattare da kai da mai irin wa'innan a hannunka. Duk wani alama da ya fito na mara kyau ko mara daɗi, wannan shine the best thing da ya fi cancanta a ce ka bi hanyar ko ka fi fagen kai. Idan in ba haka kai ba, to dai sai a hankali. So na gode, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.